To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan mako. Labarin namu na mako a yau za mu duba batun jam'iyyar APC ne mai mulki a Najeriya, wacce ke shirin gudanar da zaɓuɓɓukanta na ƙasa da aka daɗe ana jira. Kamar yadda kuka sani dai, jam'iyyu a Najeriya da ma wasu ƙasashe sukan fuskanci matsaloli da suka shafi shugabanci da sauransu. To amma na wannan jam'iyyar APC ya daɗe yana yi, kusan za a iya cewa shugabannin amintattunsu ma a haɗa su su samu su zauna sai ya zama babbar matsala. Ana kai kawo, daga ƙarshe har aka kai ga ɗauke jam'iyyar ma gaba ɗaya a bawa gwamnan jihar Yobe ya kasance mai riƙo, domin an kasa magance matsalar da ke ciki. To yanzu ya daɗe yana riƙo har ta kai ga an shirya lokacin gudanar da zaɓe, wato don a zaɓi sabbin shugabanni. To sai dai wannan zaɓen sabbin shugabannin kansa yana fuskantar ƙalubale da yawa, domin zaɓuɓɓuka da aka yi a jihohi sun bar baya da ƙura. Don tattauna makomar jam'iyyar ta APC da matsalolin da take fuskanta, ina tare da wato gogaggen ɗan jarida Bala Ibrahim, wanda tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC ne da ya daɗe yana yi, kuma sai mu ce masa sannu da zuwa, Malam Bala Ibrahim. Sai kuma Muhammad Maude, barista ne mai wato lauya da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum. Barista, sannu da zuwa. Allah. To bari mu fara da kai Bala Ibrahim, shin ya ka kalli yanayin da jam'iyyar APC take ciki gabanin tafiya zaɓen nata?
To alhamdulillahi, siyasa dai aba ce wacce ta ƙunshi wani lokaci makirci, wani lokaci sakarci. Aba ce wadda yake shi yasa za ka ga kullum ina tambaya wai me yasa tarurrukan jam'iyya, tarurrukan siyasa wai kullum ba a yi ne sai tsakar dare? Ba za a yi su da rana ba, ido na ganin ido. Kullum sai ka ji tsakar dare. Wanda na tambaya sai ya ce to ai saboda ana ƙulle-ƙulle, ana makirce-makirce, an fi so kawai a shirya bom ba a kwan da shi ba sai dai a tashi da shi. Kawai a ji gari ya ɗauka bam, ga abin da ake ciki, ga abin da ake.
Wato kafin gari ya waye dai duk abin da zai yiwu ya riga ya yiwu.
Ya riga ya yiwu. Kawai sai dai ka tashi da shi. Idan ma in an tadiye ka ne to shikenan tuni ka faɗi. In kuma an shammace ka ne to an shammace ka. Su dama dole haka za su kitsa abubuwansu da daddare. Ko da yake wannan ya yi ne cikin raha, amma kuma ya ce wani abun shine za ka duba ga waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkokin siyasan suna wasu ayyuka da rana. Wasu suna ofis, wasu suna kasuwa, wasu suna dai wasu abubuwa na neman abinci. To dole sai an tashi daga wancan za a zo kuma a yi tattaunawar siyasa a ga yadda za a yi. To amma abin dubawa shine yayin da aka zo gab da zaɓe ko kuma lokacin da ake shirin canjin mukamai da shugabanni, to za a ga abin ya fi zafi.
shugabanni Haka ne.
To APC yanzu ta samu kanta a wani hali ko da za a ce yanzu ita ce take mulki a Najeriya, da ta yi adawa shekara da shekaru. To yanzu kuma ta zo ta karɓi mulki, ita take yi, kuma sai take tafiya tana tuntuɓe.
To kafin mu yi zurfi bari mu je barista, kai kuma ya ka kalli lamarin na jam'iyyar ta APC, don na ga Bala ya fara gangarawa cikin lamarin ma gaba ɗaya. A matsayinka na lauya, wasu ƙararraki da sauransu ma a hannunku suke, kuma kana kallon yadda suke tafiyar da wasu shari'un, wasu su yi nasara, wasu ba su yi ba. Shin matsalar da PDP take ciki da nasarar da ta samu kawo yanzu, ya ka kalle su?
Eh to, gaskiya in dai ana son a samu APC tana son ta samu nasara a zaɓen na dubu biyu da shekara ashirin da
2023.
23, to dole ne ta tsaya ta haɗa kan 'ya'yanta. Ba wai kuma dole a yi adalci. Duk wayannan abubuwan nan suna faruwa saboda rashin adalci. Su 'yan siyasa suna sa ra'ayinsu ko kuma in sa interest ɗinsu kawai.
Su suke son ransu, ka san ai dama kowa ransa yake so.
To son ransu ne. To kuma in ana sa son rai ba adalci, to dole ne a samu wayannan tuntuɓen nan.
Kusan kuma shi ya sa wancan jam'iyyar ma wanda suka kawar ma har ta kau daga mulki.
PDP abin da ya jawo har ta faɗi kenan. To ita APC dole ne ta samu ta tsaya ta tabbata cewa da shugabannin manya-manya su tabbata cewa eh lalle sun yi adalci tsakaninsu da 'ya'yansu.
Haka.
Domin za ka ga wani shi ya cancanta a ba wannan, Har ya riga ya yi, amma sai a samu wata murɗa-murɗiya kamar yadda shi Bala Ibrahim ya faɗa na da daddaren nan. A die minute sai ka ga an canja. In aka wayi gari sai a gan da wani sabo. To ta ya za a yi? Dole wancan in ya samu ya ga ba adalci a wurin nan, sai ga shi ma ya canja ko kuma ya bi ta amma a munafunce.
Haka ne. To Bala Ibrahim, waɗanne me ya kai APC halin da kake so ka fara shiga daga cikinta, me ya kai ta wannan yanayi?
Yauwa, wato daɗewarta a adawa ya sa ta yi harare, ta yi hange, ta ga irin matsalolin da jam'iyyar PDP da ta yi mulki a baya.
Wato da na gaba ake hangen zurfin ruwa.
Ganin zurfin ruwa. Yauwa, ta ga irin matsalolin da PDP ta samu, saboda haka su kuma suke ƙoƙari su gyara. To wannan gyara wani lokaci wato gyara ne mai kamar na targaɗe ko karaya.
To.
Ba a yin sa da sanyin jiki, ba a yin sa da lallashi. Wani lokaci sai ka bankara.
Sai an ciza.
Yawwa, kuma in ka bankara mai ciwon zai kuka, zai ihu, zai raɗaɗi, zai dame shi, zai sa ya nuna rashin jin daɗinsa.
Haka. Haka.
To irin waɗannan abubuwan ne APC take fuskanta a ƙasa mai tasowa ko kuma ƙasar da take ƙoƙarin ta tsaya a turbar dimokuraɗiyya irin Najeriya. Yanzu ana tafi ana ganin cewa an samu shekaru masu tsawo sojoji ba su zo sun busa begila ba, ko kuma ba a ji wasu kabuwai sun zo sun ce sun yi juyin mulki ba. Alhamdulillah, muna fata abin zai ɗore. To dole ne sai an yi taka tsantsan, ya kasance wani lokaci gyaran da za a yi ba fa gyara ne na adalci irin wanda su masana shari'a irin su barista suke so ba. Wani lokaci cancanta fa sai an duba kuma da ma kusan kai kanka da ka cancanci abin, waye ya ce ka cancanci ka yi wannan ɗin?
Haka.
Jama'a ne suka ce ka cancanci ka yi musu shugabancin, ko kuwa waɗanda suka san tsarin shugabanci ne suke ganin ka cancanci ka yi abin? Ana buƙatar wani lokaci a yi abin nan ne da Bature yake cewa da karas da sanda.
Eh.
Kaɗan miƙa.
Kaɗan ciza a hura.
A busa, yawwa. To akwai waɗanda yake su ƙwararru ne wasu wajen sanin saiti, su ga wanda zai iya shugabanci na gari, to suna ɗan jefa shawara. To in suka jefa wannan shawara aka ga kuma cewa eh gashi can kuma Yawwa, to sai a tsaya a duba a ga kar a zo a yi zaɓen tumun dare, makafi ne suka zaɓi wannan.
Ƙura na tashi.
To in aka ce za a bar su da zaɓin makantarsu, to fa shugabanci za a baiwa wanda bai iya ba ne, sai a zo ba yi abin da ake so ba.
To amma kamar yadda ka faɗa, a APC ta ga irin wannan rigimar, ita ta yaga laimar PDP har suka karɓi mulki. To amma su ma me yasa ba su gyara ba, gashi tsuntsiyar tasu tana ɗan bajewa haka?
A'a, tsintsiya tana shara fa. Ai tana shara. Wato idan ka ga yadda ake sauya sheƙa daga waccan jam'iyyar da ta yi mulki a da NPDP suna shigowa, musamman ma daga lokacin da aka baiwa Mai Mala Buni shugabancin jam'iyyar.
Riƙon da yake yi yanzu,
Yawwa, ya taimaka wajen tsaftace tsarin jam'iyyar.
To amma gashi shugabanni da yawa daga jihohi suka bulla, shine ake ganin wannan tsuntsiyan da da a ɗaure take, sai gashi yanzu ko ina kusan suna kotu, suna kotu. Me yasa suke barin wannan yake shigowa?
Ai ko a addini ana samun wanda suke zuwa masallaci a makare, ana samun waɗanda ma suke tariku sallat, ba sa ma yin sallah akan lokaci, ana samun wanda ma suke bijirewa Allah ma suke yin sallah. A kuma kowane addini akwai irin waɗannan bijirarru ko kuma waɗanda yake su ba su yarda da abin nan ba. Ba zai yiwu a ce ga baki ɗaya dama za a tafi 100% komai ya tafi a daidai ba. Ko a ƙasashen da suka ci gaba, hatta a Amurka, waɗanda suka yi sama da shekara 200 suna tsarin demokradiyya, su ma suna tuntuɓe. Za a ga za a yi zaɓe ko kuma a samu rigingimu a jam'iyya a wajen yin tarurruka da sauransu, a je Electoral College, a je ina ne, a je har ma yanzu a lokacin Trump an samu wani abu ma makamancin an je an yi wa majalisa ma duka.
'Yan daba ma sun shiga.
Yawwa, Saboda haka ko ina ne za ka samu irin
To amma yanzu mu komo kan jam'iyyar ta APC, barista. Shin a ganinka waɗannan rigingimu da take ɗan fuskanta yanzu haka, can jiha akwai, wannan jiha akwai, shin zaɓe kuma ake tinkara na ƙasa ga babbar adawa da ke kansu, kana ganin in ba su ɗinke waɗannan matsaloli na jihohi ba zai kawo musu naƙasu ba?
Tana iya kawo musu naƙasu don suna iya faɗuwa. Idan ba su tsaya ba, kamar yadda na faɗa, ba su tsaya suka gyara cikin gida ba, baƙo sai ya shigo ciki ya yi musu ɓarna. Ana ɗauka wane ya shigo, wane ya shigo, wane ya shigo. Sun tabbata cewa wanin da ya shigo 100% yake? Ba su sani ba shi ma ko aike aka yi zai zo ya ɓata. To ko kuma a ce a batta ma akan ya shigo 100%.
In ya shigo ya ga cewa wurin ma ba adalci fa. So duk abubuwan nan da kake gani, idan manyan nan shugabannin jam'iyyan ba su tsaya ba suka gaya ma kansu gaskiya, ga yanda ya kamata a tafi, ga gaskiya nan take, a bi ta, a zauna lafiya, a ba 'yan sauran jam'iyya mutanen cikin gida, amma in suka ga cewa.